Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a makon da ya gabata, mun kwana ne a inda muka ji Bahijja ta kirawo mahaifinta da nufin kawo ƙarar mijinta Nur, inda muka tsinkayo muryar mahaifin nata na ba ta wata muguwar shawara cewa ta bi shi a hankali ta yadda za su cin masa yadda suke buƙata, domin duk abin da ya taho da shi na hannunsa su kwashe. Daga baya muka ji muryar mahaifin Bahijjan, wato malam, na sanar da ita cewa ta san duk yadda za a yi ta nemo jinin Nur domin zai mata wani aiki da gaggawa ta yadda za ta mallake zuciyarsa ta juya sa yanda take buƙata. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Bahijja ta yi godiya suka yi sallama da malam, ya dubi malam yaya da ya baza kunnuwa yana sauraron duk abin da suke cewa. Malam murmushi ya masa da faɗin.
Bahijja ce, ita ba ta jira idan ta so abu, sha yanzu ce magani yanzu.
Malam yaya kuwa ya wata iriyar murmushin takaici da bakin cikin halayyar malam, inda ya ce,
To ai kun yi tarayyar hali kenan a wannan ɓangaren, tunda kai ma hakan kake. Kamar ka san yanzu ma wata yarinya nake so, hankali na duk ya biya tashi.
Malam yaya ya ƙara murmushin takaici da faɗin.
Malam kenan, ba ka tsufa.
Malam ɗin ya shafa gemu ta cewa,
To ai su ne muradina a koda yaushe. Malam yaya kai ma ba dama.
Washe gari ko Bahijja na zaune tana tsifar kai, gefenta kuma akwai wasu almajirai guda biyu a zaune suna mata gyaran salad. Wata kuwa ta shiga ƙara inda idanuwanta suka sauka akan lambar Nura. Kamar ba za ta ɗauka ba, amma ta kasa daurewa saboda gaskiyar magana ta damu da kewar mijinta. Fushin da take da shi ya ishe ta haka. Nan fa ta ɗaga wayar da 'yar sallamarta.
Wa alaikum salam. Yanzu ba ji ashe ba kya tunani na? Ni kuwa ma tunaninki kullum cikin ninkuwa yake tare da kewarki duk sun hana ni katabus. Gashi kuma ina shayan kiranki har na gaza jurewa.
Tafi magana ta yi ta salo da yaudara da kisa irin nasu na mata. Wai kana kewata. Kana kewata za ka min yaji? Ka kasa kira na tsawon wayan nan kwanakin?
A'a, kada ki ɗauka ban damu da ke ba my wife. Wallahi kullum ina cikin kewarki, ko baki yafe min ba abin da ne miki. Na san na yi miki laifi, amma ina neman afuwarki Bahijja, har ba na so in tuna abin da ya faru.
Na fata sauke ajiyar zuciya da cewa ba komai ya wuce.
Kai amma na gode, ki shirya karɓar bebi na shine tukuicin da zan baki.
Ta yi murmushi da faɗin. Nura kenan, Allah ya amsa, kamar yaushe zaka dawo kenan?
Nan da kwana 7.
Kwana 7 kuma? Cikin mamaki dan azatanta zai ce mata gobe.
Ai sabuwar mota nake son na tawo miki da ita, saboda wata take hannuna ke nake so na barwa ita, ko da bana gari kya yi amfani da ita.
Motar kafa? Cikin muryar mamaki sai tambayar.
Yes, bai da kin cancanci abin da ya fi haka a wajena, tunda motar ta zo da sunanki, ta wuce kawai bata ƙaraso ba, kuma ina tunanin da akwai 'yan gyare-gyaren da za a yi don a haɗa min komai, in yi so sai na taho.
Bahijja farin cikin ta bai kwanta ba har tsawon ƙarfe 11 na dare.
Haka ita ma Amira da ta kwanta, Manaf ya kira ta a waya suka sha hirar soyayya. Lokacin da Nura ya ajiye wayar, a cikin zuciyarsa sai ya ji kamar ya yi siɓil da baka wajen yi mata wannan kyauta ta motar miliyan 2. Sai dai ya san yana da abin da zai yi mata kyautar fiye ma da haka, domin ita ce kaɗai matarsa, kuma zai iya mata abin da ya fi haka, domin hakan ma zai sa ya goge laifin da ya yi mata. Kafin su Ado su dawo, yana jin tausayin Amira, bata cancanci kaɗaici ba a wannan halin, gashi kuma ya ɗaukar wa zuciyarsa alkawarin zai taimaka mata babu fashi. A wannan daren ma baccin saragagge ne, saboda tsawon daren da ya ɗauka yana salloli haɗe da addu'o'in tsari don samun nasarar rayuwar duniya da ta lahira, wanda haka ake son musulmi dama ya kasance. Da sanyin safiya kuwa Amira ta kammala soyayyar doya da miyar albasa da ataruhu wacce ta sha kifin gwangwani. Ta so yin abin da ya faka ma, amma kuma yawancin kayan amfanin kicin ɗin duk sun kusa ƙarewa. Amma kuma ta yi farin cikin samun cikakkiyar gyaɗa miya don haɗa kunun gyaɗa wanda ya ji madara. Ta dace nata abincin ta ajiye Nura, tunda ta san ita ba yanzu zai tashi, tunda ta san ba yanzu zai tashi ba, ta dai aika wa mai gadi ma nasa. Sai ta wanka sannan ta koma barci, inda misalin ƙarfe 9:30 Nura ya tashi don tunawa da kayan da ya siyo jiya, domin ya bar su a ɗin motarsa, kuma akwai kayan girki mai yiwuwa Amira za ta buƙaci su yanzu. Gashi ya ji ana cewa masu ciki ba sa jure yunwa, gashi mafi akasarin abin da ya siyo kayan miya da nama ne sai taliyar 'yan yara. Kek ɗin ma da ya siyo don ita mantawa ya bai bata ba, ya kuma san da wuya ta buga masa ta faɗa mishi.
Kash, ni ma na iya shiririta.
Nan fa ya miƙe ya nufi ɗakin da take ya ƙwanƙwasa ƙofar. Cikin bacci ta ji bugun ta miƙe da hanzari tana duba agogon wayar ta. Buɗewa ta zo ta yi, inda suka yi ido huɗu suka sakar wa juna murmushi. Ta risina ta soma gaida shi yana amsawa.
Ya dai, ba matsala dai ko?
Ya yi mata tambayar haɗa da kallon sa mai rikita ta. Bata iya bashi amsa ba sai dai girgiza kai, inda suka ƙara haɗa idanuwa suka sakar wa juna murmushi. Na miƙa mata ledar kek ɗin da cewa,
Kin ga su duk na manta jiya ban shigo da su ba, na san kuma yanzu haka kin ji yunwa da daddare.
Ta sake girgiza masa kai, cikin zuciyarta tana jinjina masa irin kulawar da yake bata. Ce masa tai a'a.
Yau ba magana ne sai dai ɗaga kai?
Ta sake sakar murmushi da cewa, ba haka ba ne ba.
To yaya ne?
Ba komai, bai zaton zaka tashi yanzu ba.
Na san baki karin kumallo ba, gashi na bar kaya a cikin mota, amma kada ki damu, zan je na sayo mana abinci.
A'a ba dai, na ma fa gama, yanzu zan haɗo maka.
Da kyau, bara ne wanka.
Ta fito ya shige sannan ta shiga kicin ta haɗo masa karin kumallonsa ta ajiye, sai ta zauna a saman kafet ɗin ta kunna suratul Baƙara a cikin wayarta tana sauraron sautin karatun mai shiga rai, domin tana jin daɗin kunna karatun Kur'ani tana saurara. Nan fa ta dinga jin daɗin sautin Alkur'anin mai girma, domin sun yi waya da Hajiya Kaka suka sanar da ita zancen malam. Tabbas ba zai kare ta haka ba, dole ya bi duk ta hanyar da zai ya cika burinsa, domin sun sanar da ita ta dage da addu'o'in tsari da sauraron karatun Alkur'ani mai girma, ta kuma yi wa mahaifiyarta bayani, ta kuma ce ta taya ta da addu'a. Nan ta lumshe idanuwanta tana sauraron karatun Alkur'anin, domin har ya fara sawa rage tunanin da take yi. Na fata ji ya shigo haɗe da sallama, ta amsa tana sake laliban yatsun kafarta da hijabin da ta saka, inda ya ce da ita,
Amma kin wahala sosai, amma fa ina tsoron kada haka ya shafi lafiyarki, dan kin yi aiki da yawa, na ga komai an gyara shi tsatsaf tsaf.
Ta ɗago tana masa kallon mamaki saboda yadda ya damu da lafiyarta. Yana kallon tire ɗin da ta jero masa kayan karin kumallo, ya yi bismillah ya zauna tare da cewa,
Lallai kin sha girki.
Amma ni ban ji wahalarsa ba, ko ma ai motsa jikina ne, ana son ma mu dinga ɗan tattakawa.
A'a, ban yarda ba, sai na ji daga bakin likita.
To, ta miƙe da nufin ba shi guri.
A'a, ina zaki je kike wani sauri?
Ta koma ta zauna ba tare ta yi magana ba.
Amira, kada ki mamakin yadda na damu da lalurai, ba zan iya miki ƙarya ba ko in ɓoye miki. Tun da ji labarin ki, na ji ina matuƙar ƙaunar abin da ke cikin ki, wanda na san da ke da duk wani mai ƙaunar ki neman kai yake yi da shi, duk da ba ta halattacciyar hanya aka same shi ba, amma kuma kyauta ce daga inda lahi, wanda ba kowanne ke samun ta ba, domin daraja ce da Allah ke wa mutum ba tare da kuɗi ba ko wani dukiya.
Dukiya ko dabara. Kin ganni nan shekara 7 da aure ban taɓa samun haihuwa ba. Dole in faɗa miki haka, ba zan ɓoye miki ba. Ina buƙatar son haihuwa, ina burin ganin ina da ɗa, ina matuƙar damuwa, wani lokacin har ƙwalla nake fitarwa, ina ji kamar ni ba zan taɓa haihuwa ba, ina ji ba zan taɓa ganin ɗana ba.
Amira ta ɗago da gaggawa tare da ce mishi, haba, ai bawa baya fitar da rai da ramar Ubangiji, wasu ma shekaru 40 suke yi, wasu shekaru 20 suke shafewa ba ta da haihuwa ba. Me isa zaka yanke wa kanka ƙauna? Nura ya murmushi da cewa,
haka ne, amma kin san wani abu?
Ta dai shiru tana sauraron sa.
Babu wanda ya san irin damuwar da na shiga, ko zance ba na yi da kowa saboda ina matuƙar son matata, ba na son ta ga damuwata domin idan ta gani ita ma hankalinta tashi yake yi. Sannan ba na son na dinga nuna damuwata a gaban mutane saboda kin san mutanen yanzu a ƙaƙaba maka aure. Ni kuma na ɗauko matata alƙawari ba zan mata kishiya ba, idan za ta rasa ɗa za mu rasa tare, idan za ta haifar min ɗa shine burina.
Wani irin bala'in tausayinsa ne ya kama Amira, ta ji tana son namiji mai irin halinsa, ta nuna tsantsar soyayya ga iyalinsa da riƙon alƙawari. Lallai a cikin maza samun mai irin zuciyarsu abu ne mai wuya. Ganin ya shune ya sa ta gane lallai ya faɗa mata abin da ke zuciyarsa, yana fama da ciwon da ke damunsa. Wannan ya sa ta katse tunaninsa da cewa, kai karin kumallon naka kaga zai yi sanyi, kuma in yi sanyi ba za ka ji daɗinsa ba. Ta janye waccan maganar domin ta ga ya shiga wani hali. Nan fa ta so mu zuba masa kunun gyaɗa, ta haɗa da madarar gari wacce ta ɗan dama ta da ɗan ruwan ɗumi, sai miƙa masa.
A'a, wannan koko ne? Na jima ban sha koko ba fa.
Ce masa tai, a'a dai, kunun gyaɗa ne.
Kai, wannan kuwa to, zuba min dai, in bai min ba gaskiya sai dai ki zuba min ruwan shayi in sha.
Ta ɗan yi murmushi ta ja gefe tana danna wayarta, yana sha tun da ta ji shiru ta san sha yake yi babu ƙaƙƙautawa. Bata ɗago ba har sai da ta ji ya aje kofin, sannan ta ɗago ido suka yi dariya gaba ɗaya.
Kai, amma fa ya daɗi fa.
Ta miƙe da cewa, to ko da ebo ruwan ɗumin ka sha shayin.
Au, zolaya ta ma ke kenan ko?
Ta fita da murmushi. Wannan ranar ta yi shi ne tana tunanin abin da Nura ya faɗa mata, tana kuma addu'ar Allah ya bashi ɗa, sai dai ta kasa gane manufar Nura akan cikin jikinta da irin san da ya ce yana yi masa. Gashi har ya ƙare abin da yake shirin faɗa, bai fayyace mata abin da ke zuciyarsa ba, bata ji ya ce yana son ɗaukarsa ba. Ita kam tana roƙon Allah mai duka ya sa Nura ya buƙaci ta bashi ɗanta dan zaman da ta yi da shi, ta yarda da shi, tana jin zai iya masa riƙon da take son ya samu. To amma me ya hana shi faɗa mata zai ɗauki yaron? Ko yana tsoron matarsa ba za ta amince ba, ko kuwa ba shi da burin riƙon ɗan wani sai nashi? Tambayoyi barkatai take yi wa kanta inda babu mai bata amsoshinsu. Haka dai zamansu da Nura ya kasance tun tana ɗari-ɗari da shi har ta kasance cewa ba zai cutar da ita ba, kuma ba shi da hali irin na marasa hali, kuma ta fahimci ba ƙaramin so yake wa matarsa ba, bai ma fiye zama gidan ba, in ya fita tun safe sai daren ranar yake dawowa. Ran kuma da aka yi sa'a ya dawo kafin magariba, yana shigowa zai sanar da ita ya dawo, sannan kuma ya fita barandarsa ya zauna, nan yake ɓata lokaci yana waya da matarsa, sannan baya gajiya da yi mata siyayyar abinci ko tambayar ba ta da matsala, ko me take so. Taron da zai fita sai ya tambaye ta me take so. Haka kwanaki suka dinga wucewa. A wani dare ne har ta kwanta sai ta dinga jin ƴar ƙaramar hayaniya, sai ta fito da sauri a bakin ƙofa suka haɗu da Anti Sa'ada. Bata san lokacin da ta rungume ta ba. Wallahi kin ga na ƙago ne ku dawo, wallahi yau ido na kan agogo ya wuni, sai naga kamar ma lokaci baya gudu. Sannan ku da zuwa. Anti Sa'ada na riƙe da ita har suka shiga ɗakinta, ko zama ba ta yi ba ta koma ta kinkimo jakar kayanta. Anti Sa'ada ta ce, a'a, wannan sauri haka cikin dare? Amira ta zauna da faɗin, ai mutumin ne min kara, ɗakin shi fa ya bani, ai kaɗan kenan daga aikin Oganur. Jin yadda ta furta sunan ya sa Amira ta ɗanyi shiru don tunowa da cewa wai Oganur ɗin da ta jima tana ji a gidan shine wannan. Ita kam ko a kanta da ta ji ya ce sunansa Nura bata kawo shi ɗin ba ne. Mai katafaren shagon nan da ake ji da shi a garin Kano. Ta yi zaton wani ne daga cikin 'yan uwansu ko ma ɗan shi ne, ashe shi ne da kansa. Nan ta sauke ajiyar zuciya. Sa'ada kuwa Ta ce, ko akwai matsala ne? La, babu wata damuwa. Ai zama da mutumin nan wallahi tamkar kuna nan, yana da kirki da kamewa. Ke dai bari, wallahi kamar mai tsuntsuwa na taho nake ji. Kin san mace da namiji a gida na ukun su shedan ne. Amira ta ce, haka ne, shedan ba shi da tasiri a kansa. Kamar da na zauna da shi na fahimci komai nashi. Ni ma da tsorace nake, sai da na zauna na fahimce shi. Zuciyarsa mai kyau ce, ko maganar banza bai taɓa min ba. Kamar ƙanwarsa haka ya ɗauke ni. Sa'ada ta tafi da cewa dama Ado ya yabe shi, haka ɗin yake. Ta ganin kuma hira ta ɓarke, sai da suka kusan raba dare sannan bacci mai nauyi yayi awon gaba da su. Tun da asuba Nura ya kammala shirinsa na komawa Kano, ya juya yana kallon ɗakin kamar wadda ya mantuwa, har lokacin yana shakar ƙamshin turaren humra da Amira ta saka. Can ya hango Alkur'ani mai suratul Baqara da Yasin wanda Amira ta ajiye a gefen gado. Shi kaɗai ne abin da Amira ta manta a ɗakin, yana da buƙatar irinsa dama. Ya ɗauka ya juya ya fita, ya ɗauki hanyar zuwa Kano. A can Kano kuwa bai jihar ta fi shi zumuɗin ganinsa, don haka baccinta na daren jiya ragagge ne yanda Nura ke kalallame ta da daɗaɗen kalamansa da alkawarin da ya sa ta tabbatarwa da cewa aikin da malam ɗin yayi a kan shi an dace. Don haka take sake ɗaura ɗamara da tunanin yadda za ta juya shi da abubuwan da ranta ke so tun da ya zo hannu. Ta sanya ta so da haka ta ɓata lokaci a kicin, ita kaɗai ta shirya masa dafa dukar taliya mai haɗa da hanta, ta yi masa juice da lemon zaƙi wanda ta koya jiya a cikin wani littafi. Kuma ya yi daidai buƙatar da dama in dai ta cire ƙiwa akan girki gwana ce. Amira kuwa ba su farka ba sai wajen ƙarfe 7. Ta miƙe saboda ta makara yau sallar asuba, tana sallah ta koma kicin ta ɗora musu abin karin kumallo. Ta yi wanka bata ji motsin kowa ba domin suna hutun gajiya. Ta dubi ƙofar glass wadda a nan ne ɗakin Nura yake, cikin ranta ta ce yaushe zai farka ya soma shirin tafiya Kano. Ta dai san yau ba zama, ta wuce ɗakin Sa'ada. Nan ta miƙe ta ci gaba da nata barcin. Bata farka ba sai wajen 12 na rana ta ga anti Sa'ada na kwalliya a gaban miro. Ta miƙe tana duban wayarta. Na manta anti na gaya miki kayan karin kumallon na kicin, bacci ne ya ɗauke ni, ashe ma rana ta yi. Anti Sa'ada ta ce, na ma gan shi, sai dai na ga ƙoƙarin ki da kika iya tashi da wuri har kika yi wannan hidimar kayan. Amira ta yi murmushi da faɗin, kin ga na Oganur. Anti Sa'ada ita ma ta mai da martanin murmushin da faɗin, wane oga, ai shi yanzu haka yana hanya tunda asubahi ya bar gidan nan. Wani irin faɗuwa gaba Amira ta ji, wacce ta rasa dalilin yinta. Ta dai yi shiru ta fita zuwa kicin ɗin. Komai yana nan kamar yadda ta bari. Ashe masu anti Sa'ada ba su yi karin kumallon ba. Jikinta ta ji yayi bala'in sanyi har ta rasa abin yi. Ta zauna kawai a ƙasa ta ɗora tagumi. Anti Sa'ada ta fito ta da ita a haka. Yaya dai? Ni ba bana son ganin kina wani tunani. Ta janye tagumin da murmushi a fuskarta. Anti ba tunani nake yi ba. Ina dai kewar yara ne, gidan kin ga shiru ba daɗi. Na san ma da bana nake ce har kukan kaɗaici kika yi. Amira ta yi murmushi kawai. Tabbas ta ji kewar, amma ba kamar yadda take ji yanzu ba. Ba ta ji daɗin yadda Oganur ya tafi ba tare da sun yi sallama ba. Wannan shine abin da take jinsa cikin jikinta, domin tana tunanin ko ta yi masa wani laifi ne, domin ta san shi mutum ne mai karamci, bai cancanci su irin wannan rabuwar ba. Babu sallama. Amma sai ta ji ba za ta iya faɗa wa Anti Sa'ada ba. Tana ji Anti Sa'ada tana cewa in dai yara ne gobe ma Ado zai je ya ɗauko su, shi ma baya iya zama gidan babu hayaniyarsu. Wannan ranar ta yi ta ne da tunanin Nur da abin da yana shi neman ta kafin tafiyarsa. Har zuwa al'asar tunani take yi, domin tana tunanin ko ta kira shi a waya, ta nemi afuwarsa, ta mishi godiya, ko hankalinta ya kwanta, ko kuma ta rabu da tunanin kiran wayarsa, kar kuma ta kira shi ya ɗauka da wani abu a ranta game da shi, nan kuma ta fasa. Shi kuwa Nura na dusar ƙofar gidansa, bansa ya soma faɗuwa kamar sauran lokutan da suka shuɗe, duk da yanzu ya taho da ƙarfin gwiwar cewa da za ta karɓe shi da hannu biyu daga jin irin kalamanta a waya. Tana matuƙar sansa, tana kewar shi a yanzu. Kabbaraye har sau uku, sannan ya yi sallatin annabi. Nan fa ya dinga tuna lokacin da ya fita daga gidan Bai taɓa tunanin zai dawo gidan ba, amma yana so ya nuna wa Bahijja komai ya shige kamar yadda suka tsara da Malam Yahaya. Yaran almajiran da ke wasan langa a barandar gidan suka ba shi hanya don ya wuce, suna masa barka da zuwa. Ya amsa musu da fara'arsa ya shiga gidan da sallama. Babu kowa a tsakar gidan, bata gane muryarsa ba saboda shigowar manyan mazan da suka saba shigowa gidan. So ta yi tsammanin masu taya ta hira ne, yau kuma ba ta buƙatar su. Na faɗa labulen ɗakin, ta miƙe da sauri cikin murna har ta kasa magana. Ta dai haɗe hannuwanta biyu ta saki labulen, ya ƙarasa shigowa ya buɗe masa hannuwa, ya yi mata alama ta taho. Da sauri ta yi mashi oyoyo, sai kuma ta soma dariyar kunya. Wani irin daɗi ya mamaye shi da ganin matarsa, domin yana roƙon Allah ya sa dawowar nan ta canza rayuwar shi da Bahijja cikin faranta ran juna da fahimtar juna. A ranar dai a ɗakin Bahijja ya kwana kamar yadda yake fata. Hakan ne ya kasance tsawon kwanakinsa 3 da dawowa, ko ƙofar gida baya fita, daga masallaci sai gida da gidan malam, domin ya siyo musu kyaututtuka da dama daga ita har malam ɗin, domin ya zageye musu siyayya inda kuɗi da kansu suka yi kuka. Ranar da shiga kwana 2 da dawowa ita ce ranar da yake sanya fara fita ofis ɗinsa. Yana goge takalminsa, Bahijja ta shigo ta ƙarasa kusa da shi, a shagwaɓace ce da shi. Haba dan Allah, yanzu tafiya za ka yi? Nan fa ya shafe maganar tata da cewa,
To Bahijja, ai zaman gida na mata ne, kin san na kwana biyu ban shiga ofis ɗin ba, idan ba su ganni ba, kin ga komai ba zai tafi yanda ya kamata ba.
To amma dai gaskiya da ka bari ka cika sati da dawowa. Yayi murmushi da faɗin.
Haha, ki haƙuri, ba jima zan yi ba.
To Allah ya bada sa'a. Ya ji daɗin yadda take yi masa har yake shakku akan abubuwan da Malam Yahaya ya gaya masa. Ya kamo hannuwanta duka tare da roƙarta kamar haka.
Na gode da addu'arki, Allah ya miki albarka.
Bahijja ta yi murmushi har ya soma taku sannan ya tsaya.
Na sha'afa, akwai kuwa shawarar da nake son mu yi.
To zauna mana. Ta ja hannunsa suka zauna, ya gyara murya.
Wai dama na yi tunani ne, na ga cewa ba lallai ɗan da aka haifa ne za ki iya raino ba. Share miki hawaye shine ne tunanin zan ɗauki yaro ɗaya a gidan marayu, mu taimake shi, mu inganta rayuwar shi, sannan ya ɗebe mana kewar rashin haihuwar da bamu yi ba. Ko yaya kika gani?
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.